Da sana'ar hannu, aka yi sa'a yana da gaskiya, don ko kana da sana'a in baka da gaskiya akwai matsala. Idan aka yi sa'a mutum yana da sana'ar hannu, yana da gaskiya kuma yana da amana. Yau dai kan mun rasa gaskiya da amana a sana'ar hannu. A yi sa'a kana da sana'a, ga gaskiya ga amana, to lallai duniyarka da lahirarka za ta yi kyau. Duniyarka da lahirarka za ta yi kyau. Akwai mai facin da na sani, da zaran za a kai mai faci, in kaga an kai mai faci sai bako, kana zuwa zai ce faci guda kaza ne ma ƙarya, sannan ya ce bakin ya lalace, yadda dai zai karɓi kuɗi da yawa hannunka. Da aka gane shi sai aka daina zuwa. Kaga ga sana'a amma ba mai ba amana ba gaskiya. Irin su da yawa. Yanzu fa mutum yana ƙauye, a ce za a yi noma, ana turo mai kuɗi ya ƙara aure kan abin shi. Wawa na turo mai kuɗi, sai ce wawanka nawa? Wai wanda ya zo ya sa dukiyarsa za a yi noma a samu abinci a samu arziki, wai shine wawa. A'a, wanda bai da amana shine wawa. Shekara da shekaru, aƙalla yanzu ina ga ya fi shekara 7 ko ka ce 10, mun ta faɗuwa muka haɗa kuɗi za a yi noma. Noma, ni dai a lokacin nawa 200,000, lokacin buhu kwata-kwata buhun masara bai wuce 7,000 ba. Mutane da yawa sun bayar, ni dai nawa 200,000. Amma da aka yi noman da ƙyar na samu buhun masara ɗaya. Shi ma sai da na yi tafiya ta kai kilomita 70 na samu na da ko buhun. Ba abin dariya ba ne, masifa ce, ba gare ni ba, ga irin waɗanda kuma a wannan lokacin har wani ya ware kuɗinsa sama da miliyan 10 yana so ya sa a noman. Amma ka ce amma ka jira mu gaya za ta kwashe. Yanzu da mun karɓi kuɗin wannan an sa a noma, shi fa wannan abin da yake so miliyan 10 nan a yi noma a samu abinci, kar a bashi riba ko kwabo, a dawo mai da kuɗinsa iya kuɗin shi. Wallahi da sun shiga ba su fitowa, ba za su fito ba. Ba dole ku jawo kanku masifa ba, kama kuntum yi walla alaikum, tunda kun lalace. Ba dole a kawo shugabanni irin waɗannan marasa tausayi ba. Mutum ɗaya zai wuce a tara wannan titin, a sa mutane a gosulo, duk ba ga su muna gani ba. Ka je ka gwada daga yau, ka zama mai amana a sana'a hannu. Idan ana sai da wannan abin ₦100, ka ce 100 ake sai da shi, ka tsaya haka a gano 100 yake. Idan aka gane gaskiyarka to hanya arzikinka kenan. Wanda ka ga ya baka dama har ka cuce shi, ba bai da wayo ba ne, ya yarda da kai ne, amana ce baka, ka ci amana. Ba bai da wayo ba ne. Ka rasa wa za ka kama. Bakanike ya rena ka, fulamba ya rena ka, mesin ya rena ka, kafinta ya rena ka, kowa jira yake ka bashi kuɗi ya cinye. Idan mutum bai da sana'a yakan zama banza cikin al'umma, kowa ya rena shi. Da ya zo wuri sai a watse, ga ɗan maula. Allah ya raba mu da maula. Manzon ba Annabi Muhammad ya ce man batta bihi amaluhu, duk wanda aikin shi ya jinkirta shi, baka iya yin abin da zai ɗaga darajar ka ba, a ce kai wani fitacce ne a iya sola, kai wani fitacce ne a gyaran famfo, kai wani fitacce ne a kaza, duk baka da wannan, kai ba abin da kake da shi sai ya zama teburin mai shayi. Annabi ya ce man batta bihi amaluhu, duk wanda aikin shi mai da shi baya, lam yusri bihi nasabuhu, nasabarsa ba ta kai shi gaba. A ce dan kai dan suwana ne amma baka iya komi ba, saboda kai dan suwana ne ka je gaba, a'a, baya zaka ganka. Ba inda jahili yake zuwa gaba. Kai ko shegantaka za a yi, mai ilimin shegantaka ya fi zuwa gaba. Shegantaka, eh, to kaji ce kai shegantaka ma baka iya ba, zo ka ga yadda ake yi. Don haka ya ku yan uwa, mu sani cewa Allah ya gama mana komi, domin daga ciki ya ce shi ne ya sanya muku ƙasa zalulan, a shimfiɗe mai laushi, famshu fi manakibiha. Allah ya ce na gama shimfiɗa muku ƙasa, ku yi tafiya a bayan ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Allah, wa ilaihin nushur, ga Allah za ku koma. Irin yadda Allah ya ba mu ƙasa a Najeriya, ba mu da wani uzuri na shiga talauci da yunwa, ba dalili ba ne. Ko abin da za ka ci ka noma mana, ko da abin da za ka ci ka noma. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi Na rantsa da Allah da raina ke hannunsa. Li an yakuza ahadukum hablatan, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya shiga daji ya yau itace a gadon bayansa, fa ya bi'a ya siyar. Allah ya tsare fuskarsa daga roƙo ya fi masa alkhairi akan ya roƙi mutane, ko su bashi ko su hana shi duk ɗaya ne. Ya je ya yau itace ya ɗora a bayansa ya kawo gari ya sayar, ya fi masa alkhairi akan roƙo. Amma yanzu ba za ka ga mutum ya yi wanki ya yi guga, kaya tsaf-tsaf sun sha su taci, shi ma gashi nan tsaf-tsaf, ya miƙe a masallaci ya ce bai da kuɗin mota. Ka ce ƙarya yake, matsala ne tunda baka sani ba. To amma kuma bai da alamun gaskiya. To kaji, wani ma ya ce maka shi ɗalibi ne, ɗazu-ɗazun nan ma aka mai sata a mota. Ƙarya iri-iri, ka ba shi abin da za ka ba shi an jima ka gan shi a wani masallacin. Al'umma da ta lalace haka, wani alheri ake sa rai cikinta? ‘Yan uwa, wannan shine kiran musulunci fa, akan a tashi tsaye fa, kowa ya yi sana'a. Ranar Juma'a Allah ya haramta kasuwanci bayan an kira sallar Juma'a. Ana kiran sallah liman ya hau mimbari, kasuwanci ya haramta. To amma Allah ya ce ya ku masu imani, idan an kira sallah ranar Juma'a ku yi gaggawa zuwa ga ambaton Allah, ku bar kasuwanci an haramta. Wannan shine mafi alheri a gare ku in kun kasance kuna sani. Fa idza qudiyati salah, Allah ce idan an gama sallah fantashiru fil ardi, kowa ya watsu a bayan ƙasa, mai shago ya koma, bakanike ya koma, fulamba a je a ci gaba da bugawa. Fantashiru fil ardi, ku yaɗu a bayan ƙasa, ku nemi arziki. Wa batagu min fadlillahi, ana cikin aikin ma wazkurullaha kasira, ku ta ambaton Allah, kana kwala kwala kana subhanallahi. Kai malam, musulunci da daɗi yake, ga sana'a ga ibada. To kaji wancan kuma ga maula ga lalacewa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai wasu ni'imomi guda biyu mutane da dama suna sakaci da su. Ni'ima ce Allah ya bayar, amma mutane da yawa suna sakaci. Na ɗaya, as-sihhatu, lafiya. Ka ji ka garau, kai tun da kaga kana da hannu biyu, wani hannu ɗaya gare, wani ma baya da hannayen, wani baya gani, wani baya ji, wani baya magana, wani baya da ƙafafu. Kai ko ga ƙafa biyu, ga hannu biyu, ga kunne biyu, ga hanci biyu, komi lafiya, kana da lafiya gigir, amma saboda lalacewa kuma kana bara. Hai, wannan ka lalace. Allah ya keɓo bayi, Allah ya ma komi, ya baka lafiya, Allah ya sallame ka. Allah ya baka lafiya, ya sallame ka. To wannan ni'ima biyu, lafiya sai kuma alfarag. Alfarag shine samun dama da lokaci. Wani baya da lokacin yin abubuwa, kai ko kana da farag. Mu yanzu matasanmu, mutum yana da lokaci hada na banza, tunda yana iya kafe hoton malami ya ce ya yi kuskure. Malami ya je ya yi digirori, ya yi karatu, ya yi bincike, ya faɗi hukunci. Jahili wanda bai san komi ba ya kafa hoton malamin ya ce kun ga malamin na ya ƙarya yake. Sai kuma ‘yan uwan shi jahilai su ce gaskiyarka ne, ƙarya yake. Haka muke rayuwa. Mai karatu na magana, jahili na kuskurantar da shi. Haka muke rayuwa. Wai tambaya aka yi wa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, tambaya shi fa aka yi, idan mace ba ta da lafiya alhakin ɗaukar jinyanta yana wuyan wa? Ya ce shi dai tsakanin shi ga Allah bai da wata aya ko wani hadisi da aka ce jinyanta yana kan miji. Amma malaman fiqihu, bai ce Ibrahim Jalo Jalingo, malaman fiqihu sun ce jinyanta na kan iyayenta. Abin da ya karanta kenan. Yanzu yana gaya ma a ilimi, in ya ce maka yana kan wane, ka ce aya ya kasa kawa, me zaka ce? In ka ce hadisi ya kasa kawa, me zaka ce? Sai ya faɗa abin da ya sani a ilimi. Amma da haka aka je aka rubuta wani abu a Facebook cewa wai idan mace ba ta da lafiya iyayenta za su ɗau nauyinta, in ji Ibrahim Jalo Jalingo. Za ka maimaita gaban Allah. Hai malam, muna da shaidanu. In Allah ya kawo ka wannan zamani kada ya ishe ka jarabawa. Allah ta'ala ya bayyana mana aiki don neman arziki. Aiki don neman arziki ɗabi'a ce ta annabawa.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ban taɓa aiko wani manzo ba ko wani daga cikin manzanni illa annahum la yakuluna ta'am. Duka manzanni suna cin abinci kuma suna shiga kasuwa su yi kasuwanci. Don haka ma duk wata gwamnati da ta ƙyale ta yi sakaci ta bar matasa ba sana'a, ta ƙi kashe kuɗi a koya wa matasa sana'a, za ta kashe kuɗin wurin ciyar da su a prison, za ta kashe kuɗin wurin siyan makamin yaƙar su, domin za su zama 'yan ta'adda, 'yan ƙwacen waya, 'yan bandit, 'yan wannan bala'i da wancan bala'i. To kaji, duka annabawan Allah suna da sana'a. Annabi Adam shine farkon wanda ya sana'an noma. Annabi Musa makiyayi ne, nan ma ya samo mata. Aka ce mai inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴana mata guda biyu, in ji Annabi Shu'aibu. Ya ce ala an ta'ajurani samaniya hijaj, zaka min kiwon shekara 8, kai in ma ka cika 10 zan gode. Kiwon shekara 8 a bashi mata, ai kaga za a daɗe ba ya saki ba. Ato ya ƙara wata shekara 8 a bashi wata. Kiwo yayi aka bashi mata, ashe makiyayi ne. Annabi Idris ya ƙware, tela ne, ya iya ɗinki, ya iya design iri-iri. To kaji, haka nan ya iya aiki na abin da ya shafi sulke, duk da neman arziki. Annabi Dawud maƙeri ne. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, muka lausasa mai ƙarfe a ni'mal sabiqatin, ka riƙa yin cikakken sulke kana siyarwa. To kaji, Annabi Iliyasu shi ma dai haka nan ya iya aikin riga, irin wannan design na riga. Annabi Ismail shi ko ya iya farauta da wasu sana'o'i. Annabi Ibrahim ɗan kasuwa ne, atamfofi yake siyarwa. Malam, Allah ya aiko annabi ya bashi yana wahalan nema, kai kuma ka zauna a banza, ai a banzan za ka gari. A'a, nan annabawan Allah ne, kowa da sana'ar shi, kai kuma katon banza, kana so a baka kuɗi a banza. Ka san ƙarfe nawa ake gama abinci gidan wane, don haka ka je in an gama abinci ka ci, kai saboda cikinka ne bala'inka, cikinka shine bala'inka. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya kauda kanmu daga arzikin wani, Allah ya ba mu zuciyar neman na kanmu. To kaji, ina so in ga matashi mai zuciyar nema. Annabi Nuhu sana'a shi sana'a ce ta bayan kasuwanci, kuma ya iya sassaƙa da wannan nema ya jirgin ruwa. Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Ba abincin da zaka ci duniya da yafi alheri irin a ce abin da ka nema da hannunka ne ka samu kuɗin ka ci abinci. Ba abincin da yake wannan alheri, ba abincin maula ba. Kai Allah raba mu da maula. To kaji, duka annabawa annabi ya faɗe su. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba sai da ya kiwon dabbobi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ni ma na yi kiwon, ana biya na wasu ƙwandaloli da nake cin abinci da shi. Annabi dan gatan Allah, amma yana sana'a, kai kuma dan zaman banza. Allah ya gyara zuciyarmu. Matasa, matasa a tashi a yi sana'a, maza maza a nemi arziki. Wasu sun zo daga kudancin Najeriya duk sun ƙwace arzikin. Su ne suke sai da kayan mota, suke sai da fenti, suke sai da kaza. Mu kuma matasanmu sai dai wani ya kafa bidiyon malami ya zage shi. Suna da lokaci na banza. Ka je midiya ka ga yadda yaranmu suke da lokaci na banza na zage-zage, su zagi junansu kuma a zage su. Eh to ai lokaci ne na banza, da kana da abin yi da baka je can wajen ba. To kaji, ɗaya daga cikin sahabbai ya yi aure, annabi ya ce me ka biya sadaki? Ya ce awo guda na ba da na zinari, miliyoyi ne yanzu. Eh wai kana jira amma aure, to ka jira. Wanda ya ji tsoron Allah ya tashi ya aiki, Allah zai bashi mafita. Wannan shine tsarin Allah. Allah kuma ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Tunda Allah ya tsara duniyan nan baka ci sai ka yi aiki. Malam, in zaka tashi kai aiki, ka tashi kai aiki. Ya kai matashi, me sana'arka? Me kai ya gari ya waye a ganka wurin sana'arka, in ka tashi a ganka wurin ibada, ko ka je kai bacci ka huta, shi ma wata ibada ce. In ko baka wurin sana'a to kana wurin tsegumi. Don haka mutane sun bambanta wurin arziki, sunna ce ta Allah, wani ya fi wani kuɗi.
Haka Allah ya tsara, ba wanda ya isa ya canja wannan, kowane ne, bayani ya gabata. Shi yasa Allah ya tambaya ya ce ahum ya qasimuna rahmata rabbika, suke raba rahama Ubangijinka? Allah ya ce a'a, nahnu qasamna bainahum, mu muka raba musu ma'ishatahum fil hayatid dunya, rayuwa abin da za su ci a rayuwar duniya. Kaga makiyin Allah kafiri da arziki, ina ruwan Allah? Eh? Kafiri yana zagin Allah, yana cewa Allah yana da ɗa, kuma Allah ya bashi da arziki. Kaga mutum mai tauhidi da imani bai da ko sisi. Shi wannan tsari ne na Ubangiji, haka Allah yake tsarawa. Bi ma'ana Allah ya sanya wasu wadatattu, wasu kuma Allah ya sanya su talakawa. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati, mun daga darajar wasu akan wasu, ai bilgina wajen wadata. Me yasa? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan shi mawadaci ya riki matalauci a matsayin ma'aikaci lebura. Karka ce wanda ka ga yana leburanci dan bai yi boko ba ne, wannan shine kuskuren yan boko. In ka ga mutum na leburanci bai yi boko ba, haka ba ne. Ai ana samun wanda bai yi boko ba, yan boko su mai leburanci. Ko baka taba gani ba? A ce mutum bai yi boko ba, shike da katon kamfani, ya ɗauki dan boko aiki. Wani mana da kamfanin jirgin sama kuma bai yi bokon ba, kuma a nemo dan boko ya tuka, in ya kira shi ya ce yassa. Shi arziki na Allah ne. Amma fa kuma ku yi wannan karatun bokon saboda kada a zalunce ku. Yawwa, in ka iya boko, ko da zagin ka aka yi karama, ai da dan sauƙi, ya fi dai a zage ka a banza kaɗan yi. Don haka mai arziki ya riki talaka a matsayin ma'aikaci. Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, Allah ya fifita sashin ku akan sashe a wajen arziki. Abinda zan rufe da shi ya ku ƴan uwa shine kyautata aiki. Duk aikin da kake yi, kar ka yi a ce a sha. Idan kai tela ne, ka zama tela da gaske. In kai ɗinki ba gyara, ka iya. Duk abin da za ka yi ya zama kana kyautata shi a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kai wani ya zo ya yi sallah fa a masallaci, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake zuwa ya bubbuga ya dawo, annabi ya ce koma kai sallah ba kai sallah ba, sai da aka yi so uku. Saboda ana so in za ka yi aiki ka kyautata, annabi ya koya masa yadda zai yi. To ko a wurin kasuwanci haka ne. Hadisi ya zo cikin as-silsila as-sahiha, hadisi na 1113 da hadisi na 1880. Annabi ya ce inna Allah ta'ala, lallai Allah Maɗaukakin sarki, yuhibbu idza amila ahadukum amalan, Allah yana so ɗayan ku idan zai yi aiki an yutkinahu, ya kyautata aikinsa. Idan likita zai ma wani tiyata, ya tsaya ya ji tsoron Allah ya yi tiyata, kar a ce ya manta almakashi a cikin wani, ko kuma ya aikin baje-baje haka nan yadda za a iya mutuwa, ya ɗauka kansa yake mawa. Haka nan duk abin da za ka yi a matsayinka na mai gyaran taya, ka gyara da kyau, kada tayar ta fashe mutane su rasa rayukansu. Idan kai bakanike ne, ka ji tsoron Allah. Idan kai fulamba ne, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake, ka ji tsoron Allah, ka yi mai kyau. Allah yana son wanda in zai yi aiki zai kyautata aiki. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Halin da muke ciki na ƙaƙanikayi, ba mai iya fidda mu a ciki sai kai ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Yaranmu 'yan makaranta da aka kwashe a jihohi, Allah ka ba su mafita. Waɗannan 'yan bindiga da suke kashe mutane, idan suna da rabon shiriya, ya Allah kai ne ka sani, mu ba mu sani ba, Allah ka shirya da su. Idan ba su da rabon shiriya, ya Allah ka halakar da su. Allah ka sanya fitina tsakaninsu. Duk wanda yake da hannu, kowane ne yake da hannu a wajen kashe al'ummarmu da cin mutuncinta, Allah ka wulaƙanta shi nan duniya, ka wulaƙanta shi filin alkiyama. Waɗannan gwamnati idan suna da shirin gyara kurakuransu na sakaci akan rayukanmu, Allah ka ba su iko su gyara. Idan ba za su gyara ba, Allah ka tunkuɗar da su, ka kawo da za su tausaya mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila.